Suratul Ikhlas wace sura ce?
Qul huwallahu ahad.
To ita karanta ta zaka yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Masha Allahu, ka lashe tambayoyin da muka yi maka, amma akwai tangarɗa. So wani kira za ka yi ga matasa game da Alƙur'ani mai girma?
To gaskiya tsakani ga Allah, a yanzu babu wata inuwa da ta wuce karatun Alƙur'ani. Yawwa, saboda Ƙur'ani idan ka riƙe shi zai kai ka duk matakin da baka tsammani ba na rayuwa. Saboda a kan haka a yanzu haka magana da aka yi man akan karatun Alƙur'ani nake. Ina da almajirai, Ƙur'ani biyu na rubuta da hannuna, kuma saboda arzikin Ƙur'ani ma ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya man ba. An kai ni Makka na sauke faradi. Na yi aure, a lefe na zan baki ɗaya ban saya ba. Akwati huɗu aka yi man saboda darajar Alƙur'ani. Sannan na biyu, an ɗauki nauyin karatuna tun daga primary 1 har zuwa NCE da na kammala, duk darajar Ƙur'ani, ƙwandala ta bata ciwo ba. Sannan abu na uku, sannan abu na huɗu, sannan an saya mashin sabo dal saboda karatun Alƙur'ani. Saboda haka ni karatun Ƙur'ani, ni yanzu Ƙur'ani ni yake bi bashi. Me ko bashi? Bashi ko in ta muraja'a shatartil. Saboda haka dan Allah dan Annabi, ƴan uwana matasa, mu riƙe Ƙur'ani da hannu biyu. Ƙur'ani idan ka riƙe shi, duk inda baka tsammani na rayuwa zai kai ka wallahi.
To a ganin haka da wannan kira da kai ga matasa, tashar Africa TV 3 ta ga bari ta taimaka maka da wannan manufa taka ta muraja Alƙur'ani, ta wato baka kyauta na babban kundi, wato shi Alƙur'ani ƙadimi littafin Allah, akan wannan tambayoyi da ka amsa.
Allah ya saka da Allah ya saka da alkhairi. Wannan tasha Ubangiji Allah ya albarkace ta. Allah ya ƙara kawo mata sabon kwastomomi wanda za su amfani juna ga baki ɗaya. Ma'aikatanta kuma Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara basira, ya ƙara hazaƙa. Allah ya taimaka, Allah ya saka da alkhairi wannan babbar gudunmawa da aka man kyauta ta Alƙur'ani wanda ba zan taɓa manta da ta a rayuwa ba. Allah ya saka da biyacin alkhairi. Yan uwana, To masha Allah.
Ga Ƙur'anin naka.
Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.
Muna so ka karanta mana Suratul Ma'un.
Suratul Ma'un.
Suratul Ma'un.
Suratul Ma'un.
Lokacin kana tafiya.
Ta ɗan abin nan ɗina. Ma'un ɗin sai dai ka faɗa min farko haka.
To ai ma'un ɗin dama da biyu aka faɗa ai, shi yasa aka ce ma'un ɗin.
Ta kwanta min gaskiya.
Ara'aita.
Ara'aita allazi yukazzibu bid-din. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita allazi yukazzibu bid-din. Fadhalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Wa yamna'una al-ma'un.
TV3 za ta baka kyauta ta Alƙur'ani babban kundi sakamakon ka samu amsa tambayoyi yadda ya kamata. Insha Allahu ga wannan ga kyauta daga Africa TV 3.
To godiya miki, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allahu.
An tambayi Suratul Ikhlas, sura wacce take nuna kaɗaitakar Allah subhanahu wa ta'ala. An tambayi yan uwa, an kakkaranta, an yi ƙoƙari, kuma ana da buƙatar a ƙara ƙoƙari kamar sauran surori. Suratul Ikhlas wacce ita ce Qul huwallahu ahad, ake faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran al'ummar shi da cewa kake cewa Allah shi kaɗai ne. A Larabci ana cewa wahid, ithnan, thalasa. Kaga sai Allah bai ce qul huwallahu wahid ba, saboda aka ce ahad, guda ɗaya tilo, ta yadda babu ma na gaban shi, shi kaɗai ne. Sannan Allahu samad, Allah subhanahu wata'ala shi ne ake nufata wajen biyan buƙata. Duk wata buƙatar ka Allah subhanahu wata'ala in ka tunkare shi da ita zai biya maka bukatunka matuƙar ka cika sharuɗa. Sannan lam yalid wa lam yulad, Allah subhanahu wata'ala bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Don ne yake nuna allantakan Allah Da cewa eh, lallai shi kaɗai ne, shi ne na farko, shi ne na ƙarshe, kuma shi ne mai zai gaje ƙasar nan gabaki ɗaya da duniyar ma gabaki ɗaya. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kuma Allah subhanahu ta'ala bai kasance yana da tamka ba ko tsara ko wanda yake kamanceceniya da shi. Shi yasa ke faɗa mana law kana fihi ma alihatun illa Allahu la fasadata. Da ce Allah subhanahu ta'ala a tattare da shi a gudanar da mulkin shi da uluhiyyar shi da rububiyyar shi akwai wani tare da shi, to da gabaki ɗaya duniyar ma gabaki ɗaya ta tarwatse ta lalace. Na haka wannan sura tana da matuƙar muhimmanci hakika a rayuwar musulmi. Shi ya saka ake cewa ita wannan sura ma ta'dilu thuluthal Qur'an, tana daidai da 1/3 na Alqur'ani in ka karanta ta wajen lada. Ina kuma a ce ka karanta Alqur'anin gabaki ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ya sanya mu daga cikin masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙara ƙoƙari a ƙara sanin Alqur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.